Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 7. Nuratu kuwa mamakin yadda bil'adama ke ƙawata sarauta da mulki, haɗe fa da dukiya take yi, tana bin ko'ina da kallo. Ta gefen inda take kallon sa, sarai ta san idonsa na kanta. A hankali ta juyo da kanta tana fuskantar sa, ta sakar masa lallausan murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata cike da ƙasaita. Ya ɗage girarsa ɗaya ya ce, "Me za a kawo miki?" Ta ware idonta waje kamar na menene fa? Abin motsa baki mana. Za ki zo gidan sarauta kamar wannan ki fita baki ci komai ba ne? Gidan ma gidan da muke saka ran ya zama gidan mijinki? Ajiyar zuciya ta sauke ta yi jim kaɗan. Bata taɓa cin abincin mutane ba sai na jinsinta. A karo na farko Yarima ya zo da buƙatar hakan. Dole ma ta yi masa, ko da cin abincin zai cutar da ita. A kawo min ko menene, ta ci haɗi da sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa. Alkubus da miyar taushe shine abin da na fi so, ke ma shi zaki ci ko? Idan muka gama zan gabatar da ke gaban mahaifiyata da kuma mahaifina. Don ina so su gaskata cewa da gaske nake yi, aurenki nake son yi, kuma na shirya wa kowane irin ƙalubale. Ajiyar zuciya ta sauke za ta yi magana. Hafiz ya shigo hannunsa ɗauke da tire da ƙaramin ɗan kof. Kallo ɗaya Nuratu ta yi wa kofunan, wani abu ya haska mata cikinsu. Daga idanuwanta take ta hango maganin da Hafiz ya saka a cikin kofunan guda biyu. Ta tsare sa da ido. Idanuwanta na sauyawa, tana ƙoƙarin kasa controlling kanta. Wato dai da gaske maganar mahaifinta na cewar bil'adama ba abin yarda ba ne, me yake nufi? Ya zubo musu abu ciki ne ya kashe su? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Zuciyarta na ta farfasa, sai dai ba ta so Yarima ya san ita wace ce. Soyayya ce ta haɗa su ba ƙiyayya ba. Kai waye ce ka je ka yi aiki? Duk ma'aikatan da ke cikin gidan nan har sai ka yi abu da kanka? Ɗage hannunsa ya ce, ka kawo baƙuwa kun tsaya soyayya, ban sani ba ko soyayyar za ku ci. Yarima ya murmushi ya ɗauki kwaf ɗin yana faɗin, kamar ka san maƙoshina ya bushe. Kafin Nuratu ta yi wani yunƙuri tuni Yarima ya soma shan wannan abu. Ya tsananta daga inda take zaune ya zunguri kofin daga bakinsa ya faɗi. Daga inda take zaune ta zunguri kofin daga bakinsa ya faɗi ya fashe, sai dai rashin sa'a ya riga da ya sha. Dukkan su bin kofin suke yi da kallo. Da mamakin yadda aka yi ya subuce, idon Nuratu ya sauka akan Hafiz, wani kallo ta yi masa, take ga idonta na sauyawa, cikin tashin hankali ya zaro ido waje. Kafin ya yi magana ta ɗaure harshensa da idanuwanta lokaci ɗaya, ta murza hannuwanta ta watsa ta gefe. Wani hayaƙi ya fito take ya shiga cikin kansa, lokaci ɗaya ya manta komai. Idon Yarima ne ya soma canja kala. Nuratu ta tsare sa da ido, tsoro da firgici ne suka shige ta. Muryarta na rawa ta ce, ranka ya daɗe lafiya, me ya faru? Ya ɗago jajayen idanuwansa ya ɗora mata. Take ta soma mishi gizo, wata irin wutar son kasancewa da ita ke ruruwa a cikin jikinsa. Ya lumshe idonsa ya buɗe muryarsa can maƙoshi ya ce, bacci nake ji. Ya kai hannunsa ya riƙo nata idonsa cikin nata. Duk yadda ta so ta sarrafa shi da baiwarta ta gagara, ba ta so ya gano ita ɗin ba mutum ba ce. Lokacin ta fahimci abin da Hafiz ya yi, sannan ta ƙudurta cikin ranta sai ta rama. Fisgo da ta ji Yarima ya yi jikinsa. Ta ji nan da nan idanuwansa suka cika da hawaye. Mahaifinta ya faɗo mata. Gashi tana da ƙarfin da za ta ƙwaci kanta, sai dai ba ta so ta cutar da Yarima. Tana tsananin ƙaunar sa. Rungume ta yi sosai, cikin kunnenta ya raɗa mata, mu je mu yi bacci Nuratu kin ji? Nuratu ina son ki, ina tsananin ƙaunar ki kin ji? Ba zan cutar da ke ba, ki yarda da ni. Cikin kasala yake maganar, yana riƙe da ita gam. Idanuwanta cikin nasa, shi ma ita yake kallo, cike da shauƙin soyayya. Ya zame ɗan kwalin baƙin gashin ta ya bayyana, sai walƙiya yake yi. Kabir kuwa tafa suka yi da Hafiz, burinsu ya cika, sun sani da zarar ya kasance da ita, shikenan duk wata alaƙa ta ƙare a tsakaninsu, kuma sun yadda ƙwallon mangwaro. Ta ya ɗan sarki kamar Yarima zai ƙare a talakawa 'yar tallan nono da fura? Hawaye ne ke zuba a idanuwan Nuratu. Lokaci ɗaya wata iska mai ƙarfin gaske ta tashi a cikin ɗakin. Komai da ke cikin ɗakin Yarima kaɗawa yake yi, har da hotunan da ke maƙale a ciki. Iska ce mai ƙarfi ke zubowa da su. Wani irin haske ne yake yawo a cikin ɗakin. Hasken daga idanuwan Nuratu ke fita lokacin da ya kai bakinsa nipple ɗinta. Wata irin guguwa ce ke tashi. A tsorace Hafiz ya kalli Kabir ya ce, inna lillahi, me yake Me yake shirin faruwa? Dukkanin jikinsu rawa yake kamar mazari, cikin tsoro da al'ajabi suke. Duhu ne ya mamaye ɗakin lokacin da Yarima ya kai idonsa ya rufe, ƙoƙarin shiga jikinta yake yana kukan daɗi. Wani irin kuka take da wani irin sauti mai shiga jiki. Sautin kukanta a kunnensa yake jinsa, ji yake yi har cikin jikinsa. Hawaye tuni sun wanke wa Nuratu fuska. A karo na farko a rayuwarta wani jinsi zai yi mu'amala da ita. Wani mataki mahaifinta zai ɗauka idan ta sanar masa da cewar hakan? Wani hukunci zai yanke idan ya ci cewar bil'adama ya keta mata haddi sakamakon soyayya? Yarima kuwa tuni ya yi abin da ya yi niyya. A hankali ya buɗe idonsa ya ga duhu ya mamaye ɗakin. Sautin kukan Nuratu ne ya daki kunnensa. Lokaci ɗaya ya wata zabura, wata tsawa ce ya ji ta daki kunnuwansa tare da wani irin sauti mai ban tsoro. Nuratu, Nuratu, me na aikata miki? Me yake faruwa tamkar a mafarki? A ina muke Nuratu? Bana ganin komai sai duhu. Cikin duhun take kallon yadda ya ruɗe, ya kiɗime, tana jin raɗaɗin hakan a ƙasan zuciyarta, sai dai soyayyar ke ɗawainiya da ita. Ta sa hannu ta share hawayenta cikin zuciyarta ta ce, babu yadda za a yi ka gani lokacin da kake kasancewa da ni Yarima. Sakamakon halittata da ke sauyawa, zan iya cutar da kai, ni ɗin ba mutum bace kamar kai. Girgiza ta ya ji shiru yana kiran sunanta. Nuratu, Nuratu, yi min magana Nuratu, kai cuna na shiga uku. Bai ƙarasa ba ta miƙe hannunta ta rufe masa baki, tana girgiza kai kamar yana ganin ta. Kada ka ce hakan, kar ka ce ka shiga uku Yarima, ka ji? Ƙaddara ce wadda ta riga fata, sai dai ina tsoron kada ka fasa aurena. Kada jin yadda nake sa soyayya ta ta fita daga cikin zuciyarka. Girgiza mata kai kawai yake yi, ya zauna dirshan yana rera kuka mai ban tausayi. Da haske ya gauraye ɗakin, ya yi saurin ɗago idonsa ya sauka a kanta, tana can gefe takure, ta haɗa kanta da gwiwa, gashinta ya rufe mata jiki. Ya tsura mata ido, tausayinta ne ya kama sa, wata sabuwar ƙaunar ta ke ratsa masa zuciya. Sautin kukanta yake ji a kunnuwansa lokacin da yake ƙoƙarin abin da ya ga dama, ya sa hannunsa ya toshe kunnuwansa. Kansa na sara masa ya rarrafa ya ƙarasa gabanta ya durƙusa, ta ɗago kanta daga cinyoyinta, tuni idanuwanta sun koma tamkar zoɓo. Tsananin kuka shi take kallo, wanda kuka yake yi sosai ya haɗe idanuwansa alamar ban haƙuri. Girgiza masa kai tayi cikin sauri ta share hawayen, tana kallon sa da fuskar ta jajir, gumi duk ya jiƙa ta duk da AC da ke ɗakin. Ka yi min alƙawari guda ɗaya, ta ce muryarta na rawa, ta tsare sa da ido. Na yi miki Nuri, ko me kike so zan yi miki shi a wannan duniyar, ki faɗa min. Bakinsa har rawa yake yi. Ka yi min alƙawarin za ka aure ni ko ta wani hali, ko ta wani hali sakamakon raba ni da budurcina da kai. Na yi miki alƙawarin zan aure ki Nuratu, ko da aurenki zai zama rasa rayuwata. Ka yi min alƙawari za ka zauna da ni a kowane hali, ko da ka san yadda nake a nan gaba. Za ka amince da ni, za ka yi rayuwa da ni, rayuwa ta har abada. Dam gabansa ya faɗi, mai take nufi da wannan furucin? Yarima bai kawo komai bai gyaɗa mata kai. Nuratu, zan zauna da ke a duk yadda kike, ko da ke ɗin aljana ce ba mutum ba. Sai dai wani haske ya gifta ta gabansu. Sai da wani haske ya gifta ta gabansa furucin da ya yi. Jim Nuratu ta yi, ko dai Yarima ya san ita ɗin ba mutum ba ce ya yi mata wannan alƙawari, ko dai ya yi hakan ne kawai a tunaninsa ba za ta taɓa zama ita ɗin ba mutum ba ce. Ya na ga duk yanayinki wani iri tamkar baki da kuzari, ranki ya daɗe, amaryar Yarima mai jiran gado. Mina ta zolayi Firdausi wadda suke taku tamkar masu tausayin ƙasa, tana sanye da wata koriyar alkyabba mara nauyi, ta matuƙar karɓar fatar jikinta. Haka kawai nake ji tamkar wani abu na faruwa, ina ji a jikina kamar Yarima. Sai kuma ta yi shiru tana kallon gefe ɗaya, ta tsaya cak sakamakon hango Nuratu da ta yi da Yarima suna takowa. Wani irin kishi ne ya taso mata, harshen ta yi mata nauyi ta kasa ko da motsi. Ganin sun nufi fadar mai martaba, gabanta ya yanke ya faɗi. Kar dai Yarima wajen mahaifinsa zai kai 'yar tallan nonon can. Dubi yadda take tafiya tamkar wadda aka yi daren farko da ita. Dan gaban Firdausi ya faɗi ta cigaba da ƙarewa Nuratu kallo da tafiyarta. Jikinta har rawa yake yi, wani irin jiri ne ta ji yana neman ɗaukar ta.
Kar dai da gasken haka ne. Da sauri ta shiga girgiza kai kamar zararriya, ta ce Yarima ba zai taɓa hakan ba. Gaban Yarima ne ya yanke ya faɗi lokacin da suka doshi shiga fada wajen mahaifinsa. Daga baya ta tsaya ta sunkuyar da kanta, gashinta ya bazu a kafaɗarta. Ya juyo da sauri ya zura mata ido, tausayinta ya kama sa. Duba da yadda ta tsaya a ɗarare tamkar mai jin sanyi. Yana kallon yadda ƙafafuwanta ke rawa, kayan fulanin da ke jikinta sun yamutse. Ya rintse idanuwansa, tausayinta da sabuwar ƙaunarta na ratsa kowane sashe na zuciyarsa. Ya miƙa mata hannu. Nuratu, ya ce haɗe da kiran sunanta. Ya juyo yana kallonta. Firdaus ya gani tsaye ta tsare shi da ido. Kyawawan fararen idanuwanta a kansa. Yana hango ƙaunarsa da tsananin kishinsa a idanuwanta. Nuratu juyawa tayi tana kallon sa. Yana miƙo mata hannu alamar ta zo ya riƙe mata hannu. Ta maƙale kafaɗarta tana masa wani kallo da jajayen idanuwanta. Daga bayan su Firdaus ta yi gyaran murya cike da isa da ƙasaita irin nata, tamkar mai ba da umarni ta ce, idan kika miƙe hannunki kika taɓa hannun mijina sai na sa an datse miki hannu. Kin koma rigarku da dungulmi, don wannan hannun ya fi ƙarfin darajarki. Ya fi ƙarfin danginku da zuri'arku gaba ɗaya. Kina ji kina gani za ki halarci bikin aurena da shi, ki samu ki ci shinkafa. Wani kallo Yarima ya yi wa Firdaus mai cike da gargaɗi. Ya tako ya ƙaraso ya kai hannunsa ya riƙo hannun Nuratu. Yana jifan Firdaus da kallon ki yi abin da za ki yi. Zuciyarta na tafarfasa ta kau da kanta gefe. Ya ja Nuratu wadda zuciyarta ke tsananin tafarfasa. Da ba don ba ta son san ita wace ce ba, da ta fito masa a asalinta na basarakiya, 'yar sarkin aljanu, wadda kaf jinsinsu ake tsananin tsoron mahaifinta. Sanda mahaifinta ke yi mata ya sa jama'ar da ke duniyar su tamkar su yi mata sujjada. Tsananin mulki da ƙarfin iko da suke da shi. Tsananin gata ya sa mahaifinta barinta sajewa da bil'adama, da duba yadda take tsananin ƙaunar Yarima. Ba don wani abu ba, da ta sanar da Firdaus cewa Yarima ya kwanta da ita, ta riga ta haɗa jiki da shi. Sannan tana jin wani abu a jikinta, tamkar akwai ɗansa a cikin cikinta, duk da bata tabbatar da hakan ba. Juyowa tayi tana bin Firdaus da wani irin kallo mai ma'ana daban-daban. Haka kawai Firdaus ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Gani tayi tamkar idanuwan Nuratu na sauya kala. Tsigar jikinta ne ta tashi, ta ja da baya ƙirjinta na bugawa. Da sauri-sauri jikinta ya soma rawa. Mina ta riƙo ta da sauri a fusace ta ce, ki zama mace mana, haba kamar ba Firdaus da na sani ba, kamar ba ke ba, kin sauya, ƙauna da soyayya na neman sukurkuta ki. Ki gaggawar sauya soyayyan nan don ki tuna temporary ne zaman ki da shi. Ki cire ƙudurin momi, na ga kamar idonki ya rufe. Ina jin tsoro kada ki aure su ki kasa ɗaukar fansan da kika yi niyyar yi. Ajiyar zuciya kawai Firdaus ta sauke ta zura Mina ido ba tare da ta ce komai ba. Haka suka juya suna tattakawa cike da mulki. Tsaye Yarima yayi a cikin fadar sarki, riƙe da hannun Nuratu wacce jikinta ko ina babu inda baya girma. Ganin yadda mahaifin Yarima ya fusata, yana jifanta da wani irin kallo mai cike da tsana da ƙyama. A hankali ta zame hannuwansa daga nata ta zube a gabansa. A karo na farko a rayuwarta yau ta zube a gaban bil'adama. Babu wanda take durƙusawa duk duniya sai mahaifinta. Yau soyayya ta sa ta ƙasƙanta kanta a gaban jinsin da ba nata ba. Tas ta ji saukan mari, da sauri ta ɗago ganin mai martaba tsaye a gaban Yarima yana ƙoƙarin ɗaga hannuwansa ya ƙara kai masa mari. Wani abu kamar mashi ya fito daga idanuwanta ya sauka a hannunsa. Da sauri ya sauke hannunsa da ya ji ya koma tamkar bulo tsabar nauyi. Ya ja da baya, bai damu da raɗaɗin da yake ji a hannunsa ba. Zuciyarta tamkar an watsa mata garwashin wuta, saukan marin take ji yana yawo a kunyar kanta. Ba za ta bari kowane hannu ya ƙara sauka akan fuskar Yarima a dalilinta ba. Ta sani ganinta da shi ya sa mahaifinsa ya yi masa wannan marin. Ta juyo cike da takaici, ba ta da damar ɗaukar wani mataki sakamakon ba ta son cutar da Yarima, kuma kasancewar mai martaba mahaifinsa ne, amma ba don haka ba da sai ta lalata masa hannu, ba zai ƙara ɗaukar komai da hannunsa ba har ƙarshen rayuwarsa tunda ya taɓa mata Yarimanta. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.